Donald Trump ya bai wa Iran wa'adin kwanaki 10 zuwa 15 don ta cimma yarjejeniya kan shirinta na makamin nukiliya, yayin da ya yi barazanar kai wa Iran ɗin hari idan tattaunawar diflomasiyya ta rushe. A yayin yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila, Trump ya taɓa bawa Iran irin wannan wa'adi, amma cikin kwanaki 3 ya kai wa Iran hari kan cibiyoyin nukiliyar ta. Wannan ne dalilin da ya sa wasu ke gani ko da yaushe Trump zai iya bayar da umarnin kai hari ga Iran kafin wannan wa'adi ya cika. A gasar ƙera makamai ta duniya kuma za ku ji cewa China da Amurka na ci gaba da fafatawa a sabuwar gasar ƙera makamai masu linzami na hypersonic. Waɗannan makamai na ninka gudun sauti sau 5 yayin tafiya. Beijing ta ce ta riga ta ƙera nata makaman, yayin da Washington ke fuskantar jinkiri sakamakon matsalolin fasaha da ta samu yayin gwajin makaminta na farko mai suna Dark Eagle. Wannan fasaha ta makamai na rage lokacin gargaɗi da sauya lissafin yaƙi a duniya. A wani ɓangaren kuma za ku ji yadda rikicin Jeffrey Epstein ya sake yamutsa hazo bayan sunayen manyan mutane sun sake bayyana a takardunsa. Bill Gates ya janye daga taron fasahar AI a New Delhi yayin da aka kama Prince Andrew na Birtaniya kan zargin alaƙarsa da Epstein. Dukkaninsu sun musanta zargin da ake musu, sai dai bincike na gudana don tabbatar da gaskiyarsu ko akasin haka. To bari mu fara da gizagizan yaƙi da ke ƙara shawagi a sararin samaniyar Iran, yayin da kafafen yaɗa labarai na Amurka ke fitarwa da rahotannin cewa wataƙila yaƙi zai iya ɓarkewa tun a ƙarshen wannan makon. Shugaban Amurka Donald Trump na tafiya ne akan hanyoyi guda biyu, yana tattaunawar diflomasiyya kan yarjejeniyar nukiliya da Iran, a lokaci guda kuma yana tattara abin da yake kira Armada, wato wata gagarumar rundunar soja a tekun Fasha. Tambayar da ake yawaita yi a nan ita ce, idan tattaunawar ta rushe, shin ko Trump zai ba da umarnin kai hari kan Iran? Fadar White House ta bayyana cewa an samu ɗan ci gaba kaɗan bayan tattaunawar da aka yi a Geneva, amma har yanzu ɓangarorin biyu na da saɓani mai zurfi a tsakaninsu. An baiwa Iran wa'adin makonni 2 da ta gabatar da cikakken tsari da Amurka za ta amince da shi. Sai dai ana tuna yadda a watan Yunin bara, bayan irin wannan wa'adi, Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran cikin kwanaki 3 kacal. Shugaban Iran ya sake jaddada cewa ƙasarsa ba ta ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, yana mai ishara da fatawar jagoran addini cewa hakan haramun ne a musulunci. Sai dai har yanzu akwai manyan matsaloli guda biyu da ke dakatar da yarjejeniyar. Na farko, Amurka na son Iran da ta yi watsi da tarin uranium ɗin da ta tace. Amma Iran ta ce za ta iya rage ƙarfinsa ne kawai, ba zai yiwu ta yi watsi da shi gaba ɗaya ba. Na biyu kuma, Washington na matsa lamba akan shirin makami masu linzami na Iran, abin da Tehran ke gani abu ne wanda ba za ta tattauna a kansu ba. A gefe guda kuma, Trump na nuna yiwuwar amfani da sansanin sojin haɗin gwiwa na Amurka da Birtaniya da ke Diego Garcia domin kai hari idan tattaunawar ta rushe. Rahotanni sun ce sojojin Amurka na shirya wani aikin soji da zai iya ɗaukar makonni idan aka amince da shi. A ɗaya ɓangaren kuma, Iran ma na yin nata shirin. Ta gudanar da atisayen soja a mashigin ruwan Hormuz, wadda ke ɗauke da hanyar jigilar man fetur ta kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur na duniya. Ta kuma ƙarfafa kariya a cibiyoyin nukiliyar ta na Natanz da kuma Isfahan, inda aka gina rufin kariya da kuma rufe wasu ramuka da siminti. A gabar teku kuwa, Amurka ta baza manyan jiragen yaƙi da suka hada da rundunar USS Abraham Lincoln, yayin da aka ce USS Gerald, mafi girman jirgin yaƙi a duniya, na kan hanyarsa ta zuwa yankin. Wannan runduna ce ke ba wa Trump zaɓuka da dama wajen matsa lamba ga Iran da ta gaggauta amincewa da yarjejeniyar nukiliya. Sai dai a ɓangaren Iran har yanzu bata nuna tsoro ba. Hasali ma ta sha nanata cewa barazana ba ta tsoratar da jinin Iraniyawa. Yayin da ake jiran sakamako a wannan mako, yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya na yin zaman ɗarɗar, domin kuskure kaɗan na iya sauya tarihi cikin ƙanƙanin lokaci. To yayin da ake ci gaba da sa ido kan rikicin Iran da Amurka a faɗin duniya, kuma wata sabuwar gasar ƙera makamai na ƙara zafafa, wato gasar ƙera makamai masu linzami na hypersonic. Waɗannan makamai na tafiya da sauri fiye da ma'aunin gudun sauti sau 5, wato za a iya yin gudun kilomita 6 cikin awa ɗaya jal. Suna iya yin gudu cikin mintuna kaɗan, abin da ke sa su su zamo masu wahalar kakkaɓowa a sararin samaniya. China ta ce ta riga ta ƙera tarin irin waɗannan makamai Har ma ta nuna su a faretin soji da aka gudanar a birnin Beijing a bara. Amurka ma na haɓaka nata tsarin makaman, sai dai shirinta ya fuskanci jinkiri da ƙalubale da dama. Shin China za ta ƙere Amurka a wannan sabuwar gasar makamai? Shekaru da dama, ƙarfin sojin ƙasashe ya dogara ne da tazarar nisan gudun makamansu, yayin da teku ke zama kariya. Sararin samaniya na ba da lokacin gargaɗi, kuma shugabanni na samun mintuna su yanke shawara idan an gano barazana. Amma da irin waɗannan makamai, kariya na raguwa a hankali, kuma lokacin mayar da martani na ƙara ƙanƙanta. Makamai masu linzami na hypersonic na sauya lissafin yaƙi. Waɗannan makamai sun ninka gudun sauti sau 5 a iska. Ba kamar makamai masu linzami na gargajiya da aka saba gani ba, suna ci gaba da samun ƙarfin gudu yayin tafiya inda suke kai wa hari. Suna amfani da injin da ake kira da scramjet a Turance, wanda ke shaƙar iskar oxygen yayin gudu a sararin samaniya. Wannan na ba shi damar ci gaba da matsanancin gudu na tsawon lokaci. Haka kuma ana iya harba su a doron ƙasa, ba kamar yawancin makamai na ballistic ba. Sannan suna iya sauya alƙiblarsu yayin gudu, wanda ke ba su damar kaucewa makamin kakkaɓo su yayin gudu a sararin samaniya. China ta zuba jari sosai a wannan fasaha. Ta nuna wasu tsare-tsare kamar su YJ-19 da kuma CJ-1000. Ana ayyana CJ-1000 a matsayin makami mai linzami na hypersonic mai cin dogon zango, wanda zai iya kai hari kan doron ƙasa, kan teku da ma jiragen sama. Sai dai masu sa ido na ƙasashen waje sun ce cikakken bayani kan gwaje-gwajen bai fito fili ba tukunna. A gefe guda kuma, Amurka ce ta fara binciken injin scramjet tun a shekaru da dama da suka wuce, kuma ta nuna nasarar gwajin tashi da irin wannan ƙarfin gudu. Amma juya binciken zuwa makami da aka kammala bai kasance mai sauƙi ba. Ma'aikatar yaƙin Amurka ta Pentagon na ci gaba da gwajin makami mai linzami na hypersonic da aka ƙera, wanda aka fi sani da Dark Eagle. An samu jinkiri da matsaloli na fasaha a yayin wannan gwajin makami. A lokaci guda kuma, Washington na sa kuɗi a tsarin kariyar sararin samaniya, ciki har da tauraron ɗan adam na sa ido da kuma sabbin makaman katse su domin tunkarar irin waɗannan barazana idan ta taso. China ta ce wasu daga cikin tsare-tsarenta sun riga sun fara aiki, kamar yadda aka nuna a bikin ranar nasarar Beijing, amma har yanzu ana tambayar inganci da tasirinsu a filin daga. Ba China da Amurka ba ne kaɗai cikin wannan gasar. Rasha ma ta yi ikirarin mallakar makamai na hypersonic da suke aiki. Wannan na nufin gasar na ƙara zafafa da girma a lokaci guda. Abin da ya bayyana a sarari shine lokacin gargaɗi na raguwa sosai. A da nisa na bayar da kariya, yanzu kuma sauri da gudu sun rage ƙarfin wannan kariya. Tambayar a nan ba wai kawai waye ya riga ya ƙera makami ba ce, har ma da shin ko duniya za ta iya hana wannan gasar makamai ta hypersonic? A wani labarin kuma, rikicin da ya shafi Jeffrey Epstein na ci gaba da yamutsa hazo a sassa daban-daban na duniya. A yau, attajirin fasaha kuma wanda ya kafa kamfanin Microsoft, wato Bill Gates, ya janye daga taron fasahar ƙere-ƙere na ƙirƙirarriyar basira ta AI da aka shirya a birnin New Delhi na India. An tsara cewa shi ne zai gabatar da jawabin buɗe taro, amma alaƙarsa da Epstein ta sake zama abin cece-kuce bayan sunansa ya bayyana a wasu takardu da suka shafi wannan mai laifi da aka samu da aikata laifukan cin zarafin ƙananan yara. Gates ya sha musanta aikata wani laifi, duk da ya bayyana nadama kan mu'amalarsa da Epstein a baya. A Birtaniya kuma, lamarin ya ɗauki sabon salo. An kama tsohon Yarima Prince Andrew a gidansa da ke Sandringham. Andrew ɗan uwan Sarki King Charles na uku ne, kuma ɗa ne na biyu ga marigayiya Sarauniya Elizabeth ta biyu. Ya daɗe yana fuskantar suka kan alaƙarsa da Epstein, amma yanzu yana ƙarƙashin bincike kan zargin aika wasu takardun sirri ga Epstein a lokacin da yake wakilin kasuwanci na Birtaniya tsakanin shekarun 2001 zuwa 2011. Rahotanni sun ce 'yan sanda sun isa harabar Sandringham da ke Norfolk, da mallakar sarki ce ta ƙashin kansa, inda aka kama Andrew ranar da yake bikin cika shekaru 66 a duniya. Ana zarginsa da aika rahotannin gwamnati da suka shafi ziyarce-ziyarcen diflomasiyya zuwa ƙasashe kamar Vietnam, Singapore da China ga Epstein a shekarar 2010. Waɗannan ba wai wasiƙun kai da kai ba ne a cewar masu bincike, illa takardu masu muhimmanci na gwamnati. Andrew ya musanta duka zarge-zargen, yana mai cewa bai taɓa gani zargin aikata laifukan Epstein ba. Amma sabbin takardun da aka fitar sun sake jawo shi tsundum cikin rikicin. Tun aka cire masa manyan mukamai na sarauta, aka rage masa tallafin kuɗi, kuma aka tilasta masa barin gidan sarauta a Windsor.
Sarki Charles ya bayyana damuwarsa kan kama ɗan uwansa, yana mai cewa dole ne doka ta yi aikinta, alamar cewa masarauta na ƙoƙarin nesanta kanta da lamarin. A ɓangaren Amurka kuma, sunan Bill Gates na ci gaba da fitowa a takardun da suka shafi Epstein. Hotuna da saƙonnin imel sun nuna cewa su biyun sun yi mu'amala a baya, ciki har da tattaunawa kan hanyoyin tara kuɗi domin gidauniyar Gates. Duk da ya musanta kuma ya nuna nadamarsa a sarari, wannan al'amari ya sa ya janye daga jawabin da zai yi a taron AI na New Delhi. Duk da ya musanta kuma ya nuna nadamarsa a sarari, wannan al'amari ya sa ya janye daga jawabin da zai yi a taron AI na New Delhi. Rikicin Epstein, wanda ya shafi manyan sunaye a siyasa da harkokin kasuwanci, na nuna cewa tasirin lamarin bai ƙare ba. Ana sa ran ƙara bayanai za su fito yayin da bincike ke ci gaba a ɓangarori daban-daban na duniya. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin wannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.